إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، masu kallonmu ko da sauraro a wannan kafa mai albarka, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da kasancewa. Kamar yadda muka riga muka sani, tarbiyya a wannan zamani ta dawo wani abu wadda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lallai ya kasance a baya da kuma yanzu malamai suna ta tunatarwa dangane da hatsari da kuma illoli da ke cikin talle. Hakika talle yana da hatsari da yawa, musamman idan aka samu 'ya macen da tarbiyya bai ishe ta ba, kuma ta tsinci kai a wajen mazajen da su ma tarbiyya bai ishe su ba, to akan samu jarabawa gaskiya sosai sosai. Yanzu ku duba wannan baiwar Allah, tallan gyaɗa take yi, watakila iyayenta ba su da ƙarfi, iya abin da suke da shi kenan, iya abin da suka mallaka kenan, iya abin da za su iya sarrafawa ta ɗan samu wani abu. Duk da dai mun riga mun sani cewa a ƙasar Hausa idan yarinya ta girma irin wannan, abin da ake tsammani a wajen iyayenta shine tanadi da kuma tsumi da kuma asusu don yi mata hidima irin na kayan ɗaki da kuma hidima na gado da hidima na katifu saboda aurenta. To amma abin takaici, wannan gashi watakila iya abin da suke ɗan jalabtawa kenan a samu ɗan abin da za a tanada mata, kuma iyayen ma su samu wani abu da za su ɗan yi abin da za su ci. Amma ta buge da zama a wajen waɗanda suke gurɓatattu masu shaye-shaye, har suna ba ta ɗan kila na sauran wiwi, gashi tana hurawa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan tarbiyya, to a nan gaba wannan wata uwa kenan, uwar wa za a ce kenan, me za ta haifa, wani irin yanayi za a tsinci kai kenan, mijin da zai auri wannan wani kala yake? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai tarbiyya ta zamo wata aba wadda take ta ƙoƙarin lalacewa. Muna addu'a Allah kawo mana sauƙi a yankunan mu da kuma musamman wannan yanki namu na arewa. A ɗaya hannun kuma sai addu'a da san barka wa iyayen da suke ƙoƙarin ɗora 'ya'yansu akan sana'a mai kyau, akan sana'a mai albarka, akan sana'o'in irin sana'a irin ta hannu, sana'o'i kala-kala na cikin gida. Wasu matan zaka ga suna ta koya wa 'ya'yansu yadda za su haɗa takalmi, wasu ɗinki. Yanzu ku duba wannan baiwar Allah yadda take aiki, take aikin hannu, take aikin wuyan riga, sana'a a cikin gida, ba inda ta fita, bata haɗu da wasu gurɓatattu ba, bata haɗu da wasu ɓatattu ba. Alhamdulillah. To irin wannan shi ake buƙata. Yarinya ce ga ta nan ƙarama, ta iya design aikin wuya. Kaga ko a iya wannan iyayenta suka saya mata keken ɗinki, za ta riƙe kanta a gidan mijinta, za ta taimaki 'ya'yanta, za ta taimaki kanta, za ta taimaki iyayenta, in dai aiki na samuwa. Kuma kamar yadda muke gani, an samu ci gaban da ma za a yi aikin ma iya shi daga baya teloli su ɗora a wuyan. Kaga yarinya ta ci gaba. Muna addu'a iyayen wannan yarinya da suka yi ɗora ta a wannan tarbiyya, Allah ya musu albarka, Allah ƙara musu buɗi, Allah ƙara musu ƙaunar Annabi, kuma Allah ta'ala ya bar mu tare da su a nan gidan duniya da mu haɗu a aljanna. Gaskiya abin ya yi kyau sosai kuma ya ƙawatar, wancan kuma abin takaici. Muna fata Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da yankunan mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.